Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man arafaka sagiran haƙaraka kabiran. Duk wanda ya san ka kana ɗan ƙarami, to da wuya in bai ƙanƙanta lamarinka ba ko da bayan ka girma, kuma ko da Allah ya maka wata ɗaukaka da wata wato matsayi a cikin al'umma. Da wannan nake so na ambata mana labarin da wani marubuci ya bayar, cewa wata rana yana cikin wata kasuwa, sai wani matashi ya zo ya gaishe shi, ya gabatar da kansa a matsayin wato wanda yake bibiyar rubuce-rubucen wannan mutumi kuma yake amfanuwa da su. Bal ƙaruwa da tasirin rubuce-rubucen wannan malami a rayuwarsa ta sa ya ɗauke shi a matsayin wani kamar role model, wani wato star, wani tauraro a rayuwarsa wanda kusan duka shine madubin rayuwarsa. Suna cikin wannan gaisawa yana yaban shi, yana gaya masa kalmomi na ƙarfafa gwiwa da jin daɗin abubuwan da yake yi, sai ya ji an mare shi ta ƙeyarsa. Dubawa da zai yi kawai sai ga wani tsohon abokinsa ne na yarinta. Kaga shi wannan abokinsa na yarinta ba ruwansa, kawai shi ya san shi ne a matsayin audinsa ko kuma tankonsa kawai. Ba ruwan shi da a yau me ya zama ko wani abu, oho, kawai shi yanda ya san shi a da ɗin nan haka yake kallon shi har yanzu. Ya ce haka ya samu kansa tsakanin mutum biyu, ɗaya yana ganin sa a matsayin wanda ya sani tun da, wanda yake ba kowa ba, wani mutum wanda suka yi abubuwa na shiririta da shirme tare, ɗaya kuma yana ganin sa a matsayin wani mutum na musamman wanda yake abin koyi. To haka rayuwar mu take ko da yaushe. Za ka samu duk lokacin da Allah ya ɗaukaka wani daga cikinmu, to sai ka ga mun kasa wato yarda da wannan ɗaukakar da Allah Ubangiji ya masa, sai mu riƙa gani fa shine wanan nan fa, dan me Allah zai masa kaza alhali mu ga mu muna nan a inda muke. Wannan kaɗan daga cikin mushkila ta mutanen mu kenan. Kuma wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce mu muke ɗaukaka darajar ɓangaren su a bisa ɓangare. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan saboda wani ɓangare ya riƙi wani ɓangare a matsayin abin horewa. In an ɗaukaka wani akan wani, to ta nan sai wani ya amfana da wani. Amma in an ce kowa mustawa ɗaya ne, matsayin kowa da kowa ɗaya, to wa zai yi wani aiki? Saboda kaga rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Da yawa mutanen mu zaka ga ba abin da ya dame su. Misali, yau in an ce kuliya a ƙasar America ko Ingila an mutu an bar mata gadon dala miliyan 100, ba matsalar su ba ne ba, ba komai bai dame su ba. Ko kuma a ce ga wani yaro kankani ɗan shekara 12 ko 15 a wata ƙasa ta Turai ya iya yare 10 ko ya iya yare 7, duk wannan ba matsalar su ba ne ba. Kawai mushkilar su almuhimmu shine wani wanda yake makusancin su, wanda suka taso tare da shi, shine kada ya samu irin wannan ci gaban. To a nan nan ne matsala take. In ya samu irin wannan ci gaban za a ce haba, shi ɗin banza, ba shine wane ba, ba kaza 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 ba. Wannan yana faruwa hatta a mataki na duk duniya baki ɗaya. Idan ka duba za ka ga manya-manyan mutane da suka wuce a cikin tarihi, za ka samu rayuwarsu cike take da irin wato waɗannan matsaloli. Sun samu girmamawa da karamci a inda ba a can ne aka haife su ba. Ɗauki misali irin su Imam Bukhari, irin su Ibn Sina, irin su Razi da Mutanabbi, za ka samu sun rayu rayuwa ta gwagwarmaya da gudu daga nan gari zuwa wancan gari. Amma girmamawa da karramawa sun samu a garuruwa da wuraren da ba a can aka haife su ba. To wannan in ka samu ka bi haka za ka samu yana ta maimaituwa hatta akan annabawa. Dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu waye ya fara gaya masa tabballaka alihada jama'atana, waye ya gaya masa? Amminsa ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, Abu Lahab la'anatullahi alaihi. Sannan waye ya kore shi daga garin Makka? Dangi ne na uba, su suka kore shi daga garin Makka. Sannan kuma su waye suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Su ne waɗanda suke ba ƴan uwa ba, baƙi, wato mutanen Madina. Su ne suka ba su masauki, suka wato zauna a cikinsu cikin girmamawa wato da karramawa. Kuma haka in ka ci gaba da duba za ka ga wannan abu haka yake faruwa hatta akan wato ƴan uwa waɗanda suke gida guda. Za ka iya samun babban malami ko babban faƙihi ko wani babban mutum wanda ake ji da shi a ɓangaren ilimi ko wani abu mai kama da haka, wato yana da tasiri mai girma akan dubun dubatan mutane waɗanda suke bibiyansa, ƙila akan feji ko makamancin haka. Wala Allah kalma ɗaya idan ya rubuta za ta samu dubun dubatan comment da kuma wato reaction. Amma wala Allah ka samu a gidansa bai da control hatta akan matarsa wadda yake zaune da ita ko kuma 'ya'yansa. Suna kallon sa kawai wani mutum wanda zamaninsa ya wuce, wala Allah wani mutum wanda yake tsohon yayi. Wato lamari irin wannan yana faruwa da kai har wato da mutum wanda yake mafi kusaci da kai, kuma ya yi maka hakan da kyakkyawan niyya, ba ruwan shi, saboda shi abin da yake gani shine wato ya san ka hakikanin sani, kamar irin abokananka ko ɗaiɗaikun 'yan gidanku, wato su suna ganin cewa sun san ka kyakkyawan sani. Don haka sai su tsallake dukkan wato wani ƙari na girmamawa a gare ka, kawai su mu'amalance ka normal mu'amala irin wadda suke yi da kai tun kafin ka taka wannan matsayi. Wato ko da yaushe za ka samu tunaninka sanda kana ƙarami kafin ka taka wannan matsayi yana nan ya zauna a cikin tunaninsu, wato wannan surar ita suke halartowa a cikin tunaninsu game da kai. Wato zuwa ga matakin da yana da wahala gare su ƙwarai da gaske su sawwara ka akan wani tasawuri wanda yake wato na musamman fiye da haka. To a daidai nan malamin yake ce mana, me yasa nake gaya maka haka? Yace saboda kada ka yi tunanin samun remark akan dukkan wani ƙoƙarinka daga wato mutanen da suke makusanta gare ka, kamar abokanai ko family ko makamancin haka. Sannan kuma yake cewa abu na biyu shine saboda kada ka yi mamakin wani mu'amala da za ka riƙa samu daga makusantanka wadda ƙila kana iya ɗaukar ta a matsayin dakusarwa ko kuma dankwafarwa ko makamancin haka. Don haka wannan normal ne, kowa na fama da irin wannan. Kar ka ɗaga kai ka kalli wannan, ka ci gaba da abin da kake yi. Yace abu na uku shine dan ko da za su wawantar da abin da kake yi, to kar ka damu da wannan. Kar ya zama ka mai da wannan a matsayin kamar wani ma'auni da za ka auna ƙoƙarinka da shi. Sannan abu na huɗu ya ce don ka riƙa karɓan dukkan irin waɗannan ɗabi'un na makusanta wato da kyakkyawar niyya da buɗaɗɗen ƙirji. Kar ka ɗauke shi wata matsala, abu ne wanda yake kusan normal abu, yana faruwa da kowa. Sannan abu na biyar, don kai kar ka faɗa cikin irin wannan kuskuren wato na cakuɗa tsakanin nasarorin da makusantanka suka yi da kuma alaƙarka da su ta yau da kullum. In kana tare da mutum ya yi wata nasara a rayuwa, to ka tabbatar da samuwar wannan nasarar tasa tare da shi. Kada ka cakuɗa wannan abun da alaƙarka da shi ta yau da kullum. Sannan na shida kuma na ƙarshe, don kar ka ɗauka cewa kai ka fi Imamu Abu Hanifa wanda mahaifiyarsa take takawa daga garinsu ta tafi wuri mai nisa ta je ta nemi fatawa a wurin wani malami mai suna Zur'atul Qas, wanda wato take ganin ta fi aminta da shi, saboda tana ganin wannan ai ɗanta ne, yaro ne, ai kaza kaza. Wato ba ta da nutsuwa akan ilimin ɗanta, sai ta tafi wurin wani. In ta je ta yi mishi fatawa kawai sai ya dariya ya ce mata alƙawlu ma qala Shafi'i amma qala Abu Hanifa. Ai zance dai wato shine abin da Abu Hanifa ya faɗi shine ingantacciyar magana. To don haka wannan shine, ko da yaushe ɗan uwa ka so masoyanka, ka so makusantanka, ka so abokananka, sai dai dukkan wani ƙoƙarinka ka bar wa mutanen da ke nesa su ba da makin a kai. Sannan abu na biyu da ya kamata mu fahimta shine duk lokacin da sanayyar mu ta yi ƙaranci da mutum, to za ka samu mun fi girmamawa gare shi, mun fi ba shi girma fiye da wato ma matsayin shi. Sannan gwargwadon yanda muke da kusaci da mutum, gwargwadon yanda girmansa yake raguwa a idonmu. Don haka daga ƙarshe ka karɓi irin waɗannan mu'amaloli na makusanta da abokanai da buɗaɗɗiyar zuciya. Domin al'ada ta gudana cewa duk wanda ya san ka kana ƙarami, to da wuya in bai ƙanƙanta lamarinka ba bayan ka girma ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.